Ki ne dan kina rayina.
Kai, tashi. Kai ne Ibrahim Boko ko?
A'a, Ibrahim dai. Dan Alhaji.
Au, ashe ka san sunana.
Kan makarantar nan, waye zai ce bai san sunanka ba? Ai ko yau ya shigo cikin makarantar nan, dole sai ya san ka.
Good. Me kuma ka sani game da ni?
Kai mutumin kirki ne. Baka shiga harkan kowa a cikin makarantar nan.
Tun da kake duk ƙaryan bokonka, ka taɓa ganin na shiga sha'aninka? Ko mun zo mun shiga lamarinka?
A'a.
Kai, me yasa kake shiga gonan mu? Eh? Kai, ko kana da labari? Babu abin da na taɓa nema na rasa a rayuwata? Sannan kuma ban taɓa neman wani abu a rayuwata na rasa ba. Kalle ni mana kai! Baka san ba a tarayya da ni wajen nema ba ko?
Eh. Na ji.
Baka ji abin da aka gaya maka ba ne?
Ko ba ka ji ne? Kai, dakata, ba ma wannan ba. Na samu labarin kai kaɗai ne kake takurawa Fatima a makarantar nan. Wato duk lokacin da aka ce kun rabu, barin ta kake tana kuka.
Wallahi ban taɓa sa ta kuka ba. Akan me zan sa wanda nake so hawaye har ta kai ka kuka?
Kai, me kake cewa?
Kuna jin abin da gayan ne ke faɗa kan yarinyar nan?
Wacce kake so kuma?
A'a, rabu da shi. Ai bai sani ba, rashin sani ne. Kai, kana ji na ba? Ba na son na sake ganin ka da ita. Wato duk sanda aka ce min an ganka da ita, ka kiyaye haɗuwar mu. Ka ji ko? Tashi ka tafi.
Wale!
Gaskiya bai kamata mu bar yaron nan ya tafi haka ba. Kamata ya mu koya mai lesson.
Gaskiya ne ɗan Alaji, ko ba haka ba?
Ku gane wani abu. A cikin makaranta fa muke. Ba kowane irin hukunci zamu dinga yankewa ba. Kun gane ko?
Haka ne fa.
Subhanallah, Fatima, me ke faruwa?
Wallahi Hajara, zuciyata ce take bugawa da ƙarfi, daga ƙarshe kuma sai tsoro biyo baya. Anya kuwa Hajara, zuwan mu wajen Asim ba wani sabon tashin hankali ba ne?
Tabbas ni ma fargabar da nake kenan, domin tun tahowar mu nake jin na kasa natsuwa a zuciyata. Da za ki bi shawarar da zan baki.
Haba Hajara, ya kika yi shiru? Na san dai baki taɓa bani shawara mara kyau ba. Kuma ba za ki fara yanzu ba. Don Allah ki faɗa min abin da yake zuciyanki ko zai sa na kuɓuta daga wannan uƙuba.
Ba na son ki rinƙa min kallon wacce bata damu da damuwarki ba. Lokaci guda kuma ki kira ni da wacce bata san darajar so ba.
Hajara, ba ma wanda ka damu da shi shawara ba zai taɓa zama rashin sanin darajar so ba. Hajara, na san kin damu da damuwata kuma kina baƙin cikin makauniyar soyayyar da nake ma Asim.
Shikenan, mu je mu zauna kusa da shi ba tare da mun masa magana ba.
Darajar so wata sabuwa, ƙaunar ki ta sani cikin tunani. Darajar so wata sabuwa, dare da rana ke nake tsumayi. Darajar so wata sabuwa.
Ki dalla, wannan wani irin rashin hankali ne, kina tafiya ba kya kallon gabanki?
Darajar so ne.
Dakata!
Darajar so ne.
Don Allah ka yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba, wannan ma a cikin rashin sani ne.
Dakata! Malama, nan gaba ki riƙa sanin inda za ki riƙa jefa kafanki. Domin idan ba haka ba, wani bai kai ni haƙuri ba.
Ki share hawayenki, ki bar kuka. Ki manta da komai, ki bar ƙwalla. Ni ɗin naki ne don kina rayina.
Sai,
Na'am, Mudassir.
Ban saba ganin ka a cikin wannan halin ba. Tabbas akwai wani gagarumin abu da ya faru da kai.
Ai dole ka ganni a cikin wannan halin, tunda wannan jarababbiyar yarinyar ta tunkari inda nake.
Ban gane ba, wace ce kuma wannan yarinyar da kake magana a kanta?
Fatima mana, wa ka sani da za ta shiga rayuwata bayan ita?
Gaskiya tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutumin da yake masoyiyarsa take bin sa yake gudunta ba. Wannan yarinyar tana da komai da duk wani ɗa namiji zai buƙata. Fara ce kuma tana da kyan jiki, ga ta da kamun kai kuma da fara'a. Saboda ta ƙasƙantar da kanta, ta buɗe baki ta ce tana son ka, shine kake wulaƙanta ta?
Wannan yarinyar fa ba alkhairi ba ce a gare ni, domin duk sanda ta zo gurina sai wani mugun abu ya faru da ni.
Haka dai ka canfa.
Haka ne, ba canfi ba ne. Ka manta labarin da na baka cewa ta zo gurina bayan mun rabu da kai shekaran jiya?
To yanzu fa?
Ok, kar ka damu da su. Yanzu ina so in je class ne in ci abinci. Idan na gama cin abinci, insha Allah za mu tattauna magana.
Kai ne abunka, ai da ka tsaya tun a cafeteria ka gama cin abincinka ba shikenan ba.
Kai ka sani cewa ba na son cin abinci a gurin da mutane suke kallo na.
To yanzu fa?
Ok, kar ka damu. Zan zo in same ka yanzu nan idan na gama.
Darajar so wata sabuwa, ƙaunar ki ta sani cikin tunani. Darajar so wata sabuwa, dare da rana ke nake tsumayi. Darajar so.
Don Allah Asif, ka yi haƙuri, wallahi ban san kana zuwa ba ne, ina sauri zan je na samu Hajara ne.
Wannan ai dabbanci ne. Nan ɗakin kwananki ne? Ya guri ba ɗakin kwananku ba? Duk lokacin da za ku yi abu sai ku mai da guri kamar falon gidanku. Ai duk saurin da kike yi ya kamata ki yi tunanin wani zai iya zuwa wucewa, za ki yi tunanin za ki haɗu da wani, tunda nan ba falon gidanku ba ne. Mutum ya kwaso yunwarsa, gashi da ƙyar na samu wannan abincin. Duk makarantar nan fa babu mai kyan wannan abincin.
Ba komai, sai ka kawo na.
Dakata, me za ki ce min? Kawo in so maka wani abincin ko me? Tafi ki bani waje, ba na so in sake ganin ki.
Darajar so ne, darajar so ne, wanda ya santa ne zai san darajarta.
Amma ka ce mun sun zo wajenka sun baka haƙuri.
Tabbas haka ne, sun zo wajena sun bani haƙuri. Amma hakan ban ɗauke shi a bakin komai ba. Domin wallahi in na ganta ma zuciyata tashi take.
What?
Kai guys, ya zama dole na koya wa wannan yaron lesson.
Ki share hawayenki, ki bar kuka.
Sadiq, kadda ka ce mana kana son ta.
Wallahi Fatima, ina son ki.
Wallahi ba na son ka.
Mu maza sun ƙare a duniya, ba zan taɓa son ka ba.
Duk tsanan da zaki min ba zan taɓa janyewa akan ƙudirina.
Kuma ya zama dole dole idan kuma ba dan sakamakon dole duk wanda ya shiga kayan sa ko da ku ne.
Ko nawa ne na ɗauki zan kashe idan har burina zai ci gaba. A raunata ta ta yadda ba zai ƙara jin sha'awar cewa yana son ta ba.
Baki san darajar so ba kuma baki san darajar ta ba.
Ya kamata ki dinga tona magana kafin ki faɗa min.
Kuma wanda ya san darajar su baya daina so. Kamar yadda nake dab da sadaukar da rayuwata kan Asim.
Are you mad? Are you out of your sense?
Darajar So.
To gaskiya kamata ki kwanta ki bacci. In Allah kai mu gobe za mu yi magana.
Yau Allah ya tona asirinka. Dama kai munafiki ne.
Wannan wace irin magana ce?
Yanzu nan kira tukuna mu juna murmushi.
Ni ne nake cin ɗaki.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ko dai mafarki nake yi.
Gaskiya kar ki yadda. Yaushe yaushe aka yi bikin na har zai kama neman wata a waje?
To ni rage naki.
Kana duba dabbobi? Ni fa likitan mutane ne ba na dabbobi ba. Can veterinary zaka je, a can ne suke duba dabbobi.
Ai kuwa kallon mahaukaci yake mu.
Wannan wani mahaukaci ne kuma?
Aka ga aikin hauka yanzu nan. Babban matsala na a rayuwa shine na rasa ki. Muddin kuma zan rasa ki, tar ba zan iya rayuwa mai kyau ba.
Ƙarya kake, Amira, rayuwa ta ce ni kaɗai.
To fa ga wutaccen kamfanin nan masu shirya muku fina-finan Hausa, Zamani Movies, yau ma kamar kullum ɗauke muku suke da sabon shiri nasu, nau'i da nau'i, salo da salo, mai taken Ke Ce Sila.
Ko wannan ita ce namba?
Ai wannan namba ce dama.
To namban tsinanne ce.
Wa kenan?
Bilkisu mana. To wallahi kar ki yadda. Kar ki taɓa yadda ki ɗau mataki.
Kar ki damu. Zan nuna mishi namu tugu irin na mata. Gashi ana kiran wayar. Ka daga wayar mana.
Wallahi wani makoci na ne a kasuwa. Ba gaskiya ban daga wannan domin ana tunanin cewa gaskiya zan fita kasuwa.
Wa Allah ya tona asirinka.
Wallahi ina cikin damuwa.
Lalle kam ya shiga tarkon mata ce, Allah ya kyauta.
Ke Ce Sila, Ke Ce Sila.
Ba na in baka shi ne tanka, ita kuwa soyayya gamon jini ce, wai jiyan karin magana. Kamar yadda gishiri ke gyara miya, haka ita ma soyayya take da buƙatar abin da zai ƙara kankaro ta.
Ta gidan uban waye?
Ka san me bakinka yake faɗa kuwa?
Ina matuƙar son Zainab.
Ana soyayya dole ne wai?
Dan Allah kada ki ce ba ki so.
Aikin banza, tarara a
Lokaci yayi da zaki manta da abin da ya faru da ke a baya, Zainab. Ki gina wa kanki sabuwar rayuwa.
Ba kowace zuciya take gane zaƙin zuma da suga idan aka haɗa su.
Kamar yadda ba kowace zuciya ba ce take gane zurfin rijiyar da yake gaba.
Ya yi iya ƙoƙarinsa domin nuna mata soyayya ruwa-ruwa kamar ya ciro zuciyarsa ya soya mata. Amma ta ce ala suturu buƙi, wai da ya ta ga doron uwarta.
Ban taɓa sanin ke wawiya ba ce.
Kada ku yi saurin yi mata Allahumma ta fatsini ne, domin kuwa an ce wanda maciji ya sare shi, to idan ya ga bakin tsamma tilas ya ja da baya. Nafsan SNK Global Film Nigeria Limited ke gabatar muku da Zuciyata. Idan aka ciza, to lalle kam ya kamata a hura. Abin da ka ƙi shi da safe sai ya burge ka da maraice. Ta gama shikar ta miƙa masa tsabar Zuciyata.
Me yake faruwa kuma kike kuka haka?
Saboda ina tsakanin mutuwa ne da rayuwa.
Ki manta da shi, Zainab.
Ba lallai ba ne hakan ya faru.
Lokaci na nan zuwa wanda za ki fara jin sa akan soyayya.
Me na musulmin haka? Dama rayuwar maza haka take, in ka aminta da su sai su guje ka. Saboda so ya sa na shiga wani hali.
Zuciyata. Jaruman shirin: Real Cousin, Nafsan Boro FKD, Amina Sharaɗa, Awal M. Bello, Nusifa Jos, Adamu Adam, Autaras SK, Faruk Chafi, Idris M. Idris, Humaira Zaria da dai sauran jarumai. Zuciyata.
Alai Shaibu, wallahi ina so ka sani na fi ƙarfinka.
Ina son ku aika shi lahira, i zama daga matattun gobe.
Ba zai yi wallahi.
Zuciyata. Zuciyata, labari da kuma tsara shi yaron Mama Kedi, shiryawa Nafsin Bo FK, mataimakin mai bada umarni Sani A Zamani, bada umarni KYH Saminaka. Zuciyata.
Zuciyata shiri ne da aka yi shi musamman domin kawo muku shi a tashar YouTube. Zai riƙa zuwa muku a tashar Saminaka NTV a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na dare. Kawai ziyarci Saminaka NTV, ka yi subscribing, kana ka latsa ƙararrawa domin ganin wannan ƙayataccen shiri na Zuciyata da ma wasu daɗa. Zuciya.